وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Yau 11 ga watan uku, watan Rabi'ul Awwal, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1444. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Yau tsokacinmu sallah, tsakanin bayar da ita da tsayar da ita. Hausan ne, tsakanin yin sallan da kuma tsayar da ita. Akwai wanda sallah kawai ya samu ya yi ta ya huta, ya yi sallah. Shi kenan kawai wannan an biya masa buƙata. Ba wai ina sallah don fa'idanta daga sallah ba kanta. Sallah na ba da fa'ida duniya da lahira, duk da lahiran ake hange, amma kafin lahira har a duniya. Sallah tana da tasiri, sallah tana da fa'ida har dai in an tsayar da ita yadda aka cancanta a tsayar da ita. Ba yadda za a ce maka wannan mai sallah ne yi ma ƙarya. Ta riga ta yi tasiri a gare shi. Ya tsayar da ita ne, ba ya bayar da ita, ya tsayar da ita ba bayar da ita yi ba. Mai bayar da sallah zai zo sallah a masallacin zai saci takalmi, ko kuma in an fita. To dai ba yadda za a yi mutum yana sallah a samu yana sata. Sallah ike ba tsayar da sallah ba. Yana sallah yana cin amana. E bayar da sallah ike, a da'inta ike, amma ba iƙama ike ba. Yana sallah ya ci amana ta dukiya ko amana ta alƙawali. Wannan sallah shi ba ta sallu ba, sallah ike, a da ike, amma ba iƙama ba. Akwai bambancin tsayar da sallah da bayar da sallah. Wannan bayar da sallah, a kira sallah kai sallah. Kana kai kaɗai ka tashi kai sallah ka bubbuga ta ko ƙaƙa. Amma fa'idan da ake fa'idanta, tarbiyya da take bayarwa, tsoron Allah da take sawa, nitsuwa da take badawa babu. Shi yasa yau zaka ga gashi muna sallah, mun cika masallatai da sallah, amma mu'amala ba kyau. Cin amana ya gama gari. Saɓo, alfasha da sunansa alfasha ta game maza da mata. Saboda haka nan haram abun da bai shiga hannun mutum ba yau shine haram. Abun da ya shiga hannun mutum kawai ina ƙirga shi daga cikin halal. Ya aka yi wannan ya zama halal a gare ka ce tunda na mallake shi ai halal ne. Don haka nan idan ka zo ɗakin Allah baka samu amana ba, a ina za ka samu amana kuma a duniya? Babu inda za ka samu amana. Saboda haka nan sallan nan da ana yin ta, ana tsayar da ita yadda ya dace, to alal haƙiƙa za a ga asarinta, tasirinta, aikinta a tarbiyyarmu, aikinta a mu'amalolinmu na yau da kullum. Abun dai sai da ya ce la haula wala quwwata illa billah. To ga dai abun da ke ciki. Godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya yi umarni da yin gaskiya, waton adalci, da kyautatawa, gyara tsakanin mutum da Allah, da gyara tsakanin mutum da halittun Allah, gyara tsakanin mutum da sana'ansa. Wa naha anil fasha wal munkar, ya hana alfasha, ya hana munkari, da sabon Allah, da ta'addanci da tsallake iyaka. Na tabbatar babu wani abin bautan gaske sai Allah. Allah shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya a gare shi. Wanda ainihin Allah nan shi ya sanya sallah alal mu'minina kitaba.
Farilla akan mu'minai, kuma farilla da lokacinta. Na tabbatar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bawa ne na Allah, Annabi Muhammadu kuma jakadan Allah ne. Wa khiratuhu, zaɓaɓɓe ne, min khalqihi, daga halittan Allah, zaɓin Allah ne daga cikin halittan Allah da ya zaɓe shi ya bashi abin da ya bashi. Shi abun da yake cewa shugaban halitta, ju'ilat qurratu ainihi fi salah. Allah ya sanya murnarsa sallah. Yau zaka gani in aka kira sallah sai ga bacci ya kama mutane. Mutum zai zo sallah, zaga zai zo sallah da kyar da kyar, kalalabai kalalabai, ba wani alaman annashuwa da murna. Za mu je wurin samu. Kamar a ce zuwa ne za a je wurin rashi. Juma'a sukutun ranar da ha akwai ta a can lahira a gidan aljanna. Matsayin mutum a wancan ranar da za a samu wanda za a dinga taro duk mako a aljanna, matsayinsa da zuwa sallar juma'a. Yau mutane suna son juma'a shaf shaf. Baya sallah inda ake shaf shaf din, amma in ma ba a yi sallah da wuri ba, dama aka ba shi ci gaba da ayyukansa, duk ma daɗewarsa zai zo ya samu jami'i. Shi masha Allah, mu kam muna masallaci kaza. Kaman dama aka ba shi ci gaba da daɗin ayyukansa, ba ainihin ibadan ba. Yau an wayi gari al'umma musulmai tamkar ba su san mutum ya zo a zauna a masallaci lada ake samu ba. Saboda haka nan abu ya zama abun da ya zama. Shi ko annabi in aka ce an kira sallah, to murnarsa ta duniya da lahira ta kankama, annashuwa ike, walwala ike yi. Amma mun murna sai dai to ta zuwa cin abinci. Ju'ilat qurratu ainihi fi salah. Wa kana yani alaihi salatu wassalamu idza hazabahu amru, idan wani abu ya dame shi, ya burkuce masa, ya damalmale masa, faziya ila salah. Haka kai ma musulmi kamata. Laqad kana lakum fi rasulillahi. Abubuwa suka dame maka, kakka nemi wurin gulma. Ka zauna wajen wancan ka ce an min kaza, an ci mutunci na, an min kaza, ni yanzu na shiga kaza. Malam rogaye alwalai wurin sallah. Ka faɗa wa mai duka. Komai wanda ka je ka sallah ina hannunsa, abin da ya same ka daga gare shi shi ne kuma kaɗai zai iya so talar da kai, duk wanda za ka gaya wa bai iya fidda kai. Amma shi ka koma wurinsa yana da iko ciro ka. To haka annabi ce, in abu ya dami annabi to maza sallah za ga ya ruga yayi. Mu ma kuma aula haka i waje ba mu kasance ba ya kamata ba. Allah, muna roƙonka ka da tsira da aminci ga Annabi Muhammad da sauran manzannin Allah da jakadun Allah. Allah ka nunka ka daɗa yardarka daga sahabban annabi gaba ɗaya, da wanda suka biyo bayansa suka ɗebo iliminsu suka isar da na bayansu har zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan haka ‘yan uwa, a gurguje, musulmai, mutum ɗan adam fi khidammi mu'tarakil haya, yana cikin furmutsutsin rikita-rikita kwamacalan rayuwa, ko kana nema ko ana neman ka. Wa mukafahati humumil qalaqi wad dajari, da durfafan nau'in damuwa da take dannowa, wa dhiqi, ga matsatsi, wal kadri, da gurɓacewan al'amura na ko'ina ma. Ashe ko tun da mutum haka yake, In da can haka ne, yanzu min babi aula. Halin da yadda ya gurɓace ɗin nan, yadda malmale harkoki suka jagwalgwale. Wallahi ina da buƙata, yahtaju haja muliha. Yana da buƙata, mutukar buƙata, ila man yunaffisu an mashairihi, wanda zai yaye masa damuwarsa. Mutum na neman wanda zai kwashe damuwar da take cikin zuciyarsa, ko ya ɗan sarara ya numfashi. Kuma ku ba inda za a yaye maka damuwa, ba inda za ka shiga ka numfasa ka sha iska ka ji daɗinta, malam, sai dai ɗakin Allah. Li yufarraja aw yufarraja min la'awaihi wa masa'ibihi, don a yaye masa fitintinun da ke kewaye da shi da musibobi. ‘Yan ƙauye na cikin fitintinu da musibobi, ‘yan binni na cikin musibu da fitintinu. Attajirai na cikin jaraba da hayyata, talaka na cikin tsangwama da bala'i. Kasuwa ba daɗi, gona ba daɗi, kiyo ba daɗi. Duk ma an da kake kana cikin musiba. Ashe ko kana da bukatan Allahn da zaka gayawa damuwan nan. Inda zaka koma ka faɗa masa ka numfasa. Wa yab'athu fi nafsihi wa qalbihi, inda zai tura numfashinsa da zuciyar, inda za a samu ainihin wa yub'athu at-tumaniyata fi qalbihi, wanda zai turo nutsuwa zuciyarsa. Gashi ana fama, mutuwa ake, amma kai baka damu ba. Talaucewa ake, amma hankalinka na kwance har kana tare da Ubangijinka, baka san me ake ciki ba. Ba su wane, ba su wane ce ba komai, imanin mu na nan. Amfanin gona bai yi kyau ba, mun gode wa Allah, rayuwar mu na nan, muna bautan Allah. Allah mu na nan, aqidan mu na nan, ba wanda ya taba ta. Waraha, inda mutum zai samu nutsuwa, wa mahama kadda wajadda, duk yadda abu ya kai da tsanani da matsatsi, falan yaji da balazan gairallah. Wala mutum bai samun wata mafaka in ba Allah ba. Allah ne kaɗai zai yaye mana abun da muke ciki. Wa ya anasu bihi, wa ya da'uhu, wa ya anasu bihi, wanda zai roƙe shi hankalinsa ya kwanta. Wa yarjuhu wa yaludhu bihi mahu, wanda zai ɓoye a maɓoyarsa. Wa ya abuduhu, ya ci gaba da yi masa ɗa'a, wa yulqi bi humumihi, ya jefa damuwansa, wa ya jefa masa damuwansa, wa yashku amrahu, ya kai kukan lamarinsa, wa hawaijahu ilaihi. Abun da ke damuna ba shi ke damunka ba. Abun da ke damun wa'ancan ba shi ke damun mu ba. Abun da ke damun kowa da abun da ya dame shi, ba inda za mu kai damuwanmu gaba ɗayanmu kowa ya samu biyan buƙata sai zuwa ga Allah. Fa huwa alladhi yujibul muttar. Allah shi ke amsawa wanda ya shiga matsatsi. Mahama balagal ittiraru idza raja'ta ila Allah yufarriju anka. Idza da'ahu wa yakshifu su, ya yaye wahalan nan da ake ciki. Wa huwa wahdahu alladhi yafirru minhu ilayhi. Allah shine shi kaɗai wanda ake gudu daga gare shi a koma gare shi. Da dama mutane wannan ibaran ta zo su rasa me ma'anarta. Ah, to ai shine abun tsoro. In ka gudu daga gare shi kuma ba inda zaka je dai ka komo gare shi. Ka gudu daga abun da ya hana ka koma abun da yake so. Kasha la manja minhu illa ilaihi. Ina zaka gudu daga Allah? Ka gudu daga saba masa ka koma bin sa sai ka sha. Shine ka gudu daga Allah ka koma zuwa ga Allah. Idan kai haka zaka samu mafita duniyaka wa ukhraka. Aisa ayoyi ke magana fafirru ila Allah. Fafirru. Ku ruga zuwa ga Allah. Nan ne mafita take, nan ne makubuta take daga dukkan abin da ke damunka. Ala inna min a'zamil ibadati. Jama'a, Daga mafi girman ibadodi allati tuhaqqiqu hadha kullihi, mai tabbatar da wa'annan dukkansu, as-salah. Balle kuma salloli biyar ɗin nan. Kaga duk gaba ɗaya fa a duniya aka saukarwa da Annabi Muhammadu addini. Qur'ani duka kowanne aiki ya ce masa yi kaza, bar kaza. Jibril zai ce ga abin da ake umartanka. Amma da aka zo kan sallah aka ce ana neman ka. Me ke faruwa shi ne ban sani ba. Zo mu je ana neman ka. Ni ɗan saƙo ne kawai. Yanzu ya za a yi ce mai sauƙi ne fita shi. Yana tashi sai ga abin hawa. Ƙiftawar ido yana Baitul Muqaddas. Ya tadda an shirya. Ya wuce yi sallah, aka gabatar da shi ga annabawa gaba ɗaya, duk anda suka an taso su an kawo su. Wa ma huwa inda Allah bi aziz. Haka ce to kuma ka shirya. Za a wuce. Yace to. Aka wuce shi a taƙaice ɗaya, biyu, uku, har aka wuce bakwai. Jibrilu ya kai iya inda yake tsayawa. Yace to yanzu sai ka ƙarasa. Haka za a yi shi an gama, haka za a yi wuce. Suka gana da Allah da abin da suka gana, aka bashi sallar da aka bashi. Aka wuce da shi aka nunnuna masa abubuwan da aka nuna masa. Ma yi wasa da wannan sallar. Da ana ta yin ta ma ai mu ta yi kawai, mu ta yi kawai saboda girmanta. A'a, an sa lokuta.
Kan za mu koma baya.
A ba damuwa. Abin da gaba muka ci.
Da aka ce ba da ita ko kuma tsayar da ita.
Eh, topic ɗin kenan. Bayan da ita yanzu akwai da dama masu sallah, sallah ake yi a gama a tafi harkoki. Kaga bayan da ita aka yi. Akwai wanda suke zama su tsayar da sallah, sallan nan kila mutum ya yi ta hatta kai za ka ga wani yana sallah yana kakkaɓa. Pa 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 pa. Ta inda wani sahabi na ce ya ga annabi na sallah wa fi jawfihi azizun ka azizil mirjal. Kasan sallah yake yi. Yana sallah yana kakkaba, ana jin abu a zuciyarsa na ruɓu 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 kamar tukunya ta tafasa. Saboda tsoron Allah. Yanzu wannan mai irin wannan sallah mutum zai fito a ce ya ɗauki yi sata. Zai fito har ya ga wata ina tunanin zai zina da ita. Zai fito ice yau shi ma bara ya ɗan kurɓi giya isha. Zai fito a taru da shi a zagiwa ne. Zai fito ka damƙa masa amana ya tarkata ya ɓoye ce ga abun da ya rage. Ba zai yi haka ba. Kaga waɗannan su ne masu tsayar da sallah. Wancan kuma su ne masu ba da sallah. Tsakaninsu kaman sama da ƙasa. Ai magana ya fito. To wannan duk da ake sallan irin wannan ta tsayar wance ake magana. Ita ce mai rage wa mutum damuwa, ita ce mutum in bai yi ta bai jin daɗi, ita ce mutum ke ɗokin ije in an yi sallah kamar sai an ce masa tashi ka fita masallaci. To ita ce ta bayarwa, ita ce ta tsayarwa. Aqimus salata kenan. Daidai sallarka, daidai irin fa'ida da ka samu, tasiri da ta yi ma irin ladan da mutum zai samu. Akwai wanda zai yi sallah ya gama shi komai ma bai ji ba. Komai bai ji ba. Komai a jikinsa bai ji ba, ya sallah ya gama kawai sa takalminsa ya wuce. Ya ba da sallah. Komai ya fito fili. Sai dai Allah ya taimake mu. Da wannan kila abun da ke damunka, abun da tunani zai zo maka tun da kana tare da zaka ce kai, to ni ko na taɓa sallah? To in na yi sallah ma ƴan ƙwarori na yi. Sallan da za ka yi sallah ka gama ka ga tashi daga wurin sallah ma yana nema ya dame ka. Ita ce sallar da ta sallu. Malam muna sallah. Muna ba ta sallah.
Wannan khushu'i kenan na ada'i.
Eh. Khushu'i ba sa iqama suka ce masa ba, ba ada'i ba.
Iqama haka yaren yake. Iqama wa aqimus salata. Baka gani mai liladan ma abin da yake cewa ce qad qamatis salatu, qad qamatis salat. Bai ce qad addu salata, qad addu salat. Qad adda salat ba ce haka ba, iqama. Ka bi littafin Allah kaga iqama, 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 kai iqama na akwai sirra ciki. Kalmar kanta yadda ake amfani da ita akwai magana. Yaron ya yi a dawo sallah, ya ba da sallah, ya yi sallah. A wajen tantance da yadda za ka rabe bambanci, za ga akwai bambanci gaban sama da ƙasa. Ta aiki a gaban mu jama'a. Ga munan zuwa. Labarin nan ba ƙarami ne ba. Ito kanta martabar sallan yadda aka ɗauke ta, kana ga akwai wani nau'in shauƙi za a yi sallah. Mutum da zai tauna da kyar yuqaddimu rijlan wa yu'akhiru ukhra. Da kyar ake lallaba shi go masallaci, ana gamawa sha an fashe. Kaman ka shigo ne ka sauke wani bala'i da ke kanka, daga nan ka ji sauƙi sauƙi. Ba ana yin ta ne saboda riba ake ci, daɗi ake kwankwada a sallar. Ka haɗa mutumin da ya ga zai mutu ya ce, ya Allah, ina roƙonka in ka yadda da ni daga cikin abin da za ka bani a lahira ka bani sallah. In dinga yin sallah ne a kabari na, a dinga tashi na in dinga yin sallah, ina son ta in dinga yin ta. Yana daga cikin daɗi da nake ji in na kabbara sallah. Mu ma za ta zama jiki a gare mu. Wani na ce wallahi shekara ta 20 ina zuwa sallah, dole nake zuwa. Ina zuwa akan dole nake tursasa kaina in shigo masallaci in sallah, in zauna a masallacin dole. Yanzu na samu shekara 40 ke 20 kenan, ko a lahira abun da nake roƙo a bani sallah, na jin daɗin ta. Na kai martaba ina jin daɗi. Rashin kyawun zukatanmu ne, rashin mai har muke ganin wahalanta. Kaga ne ce yau ne masallaci za ka je sallah, masallaci kaza, minti nawa ake huɗuwa kaza, minti nawa ake kaza kaza, ke mu je can za mu fi samun sauƙi. Saboda sallah musifa ce a gare shi, amma bai jin daɗinta. Ta bakin wani za ka iske mutum da dama, za ka iske akan je kasuwa kafin a buɗe ta, kasuwannin da ake kullewa. Akan je a tsaya a ƙofa, a tsaya a yi a zana dinki, ana ta hira tsube tsube. Ana ce ga masu gadi na za su buɗe sallah, za ka ta kudu ake shiga ciki kawai kai kaurin kayan shi. Masallaci ko sai ce hayya ala salah. Sai ga yan cikin masallacin ma ba su shirya ba. Yan cikin masallacin za ka ga suna zan suna harkokinsu. Masu ci da masallacin, masu rayuwa da masallacin, wanda masallacin ne rayuwarsu, menene ɗinsu, sai gani sallah za ta zubo, shi baya ciki. Fihi ma fi gafala ce ta kawo. Menene kawo? Ni dai gaskiya ban sani ba. Amma dai akwai ƙarancin tsoron Allah. Allah ya kira ga marar lafiya za a ce hayya ala sala, ya miƙe kawai yanki jiki faɗi. Ce Allah ka gani, ka yi kira, na tashi zance, na kasa. Wani ina kurkuku cikin duk juma'a zai wanka isa kayansa. Idan an ce hayya ala salatu, da galibanin gidajen kurkuku suna kusa gidan sarki, gidan sarki ko nan ne inda masallaci yake. In aka ce hayya ala sala, kawai dannu ya ƙofa. Sai dai yan oda sun ce, ah, Allah ya gafarta mallan, ka koma, Allah ya gafarta, ina zaka je kuma? Sai masallacin juma'a ce, ah, ka koma. Ya ce ya Allah ka gani sun hana ni zuwa bauta maka. Sai koma. Bai ce zai faɗa da su ba. Sai juya ya koma ce Allah ka gani na tashi zan amsa kiranka, mai kiranka ya kira amma sun hana ni fita. Allah kai ne shaida in mun je gobe kiyama. Kai kuma ka san abin da zaka faɗa wa Allah gobe kiyama. Da kai da mai gidanka da ya ce ka kulle ni. Bayin Allah sun tafi. Bayan Allah kuma na nan a wasu kwanonin. Sallah ha an azamul ibadati fa aka ce.
Man aqamaha faqad aqama ad-din wa man tarakaha taraka ad-din. Kanta ka kalli yadda aka karɓo ta da yadda aka wajabta ta da yadda aka yi kaza. Ai sallah sallah ce. Ala inna min a'zamil ibadati allati tuhaqqiqu hadha kullahu nutsuwa ga Allah na as-sala. Wa kam nahanu bihaja, da dama muna da tsananin bukatuwa alan dawami. Bisa dawama an natazakara qimata salati. Muna da buƙatar a dinga tuna mana sallah. Inda za a yi mana magana sallah, falala sallah, darajar sallah, a kullum muna so. A kowane lokaci ma muna so a ƙara mana bayani akan sallah. A raggaba mana, a faɗa mana fa'idojinta, a gaya mana ƙarfinta, a nuna mana matsayinta. Kullum za ka ji kamar yau ka fara yi. Ainihin wa barraha da alheranta, wa asaraha da gurbinta da irin abin da take haifarwa mai sallah. In ko ba haka ba, ai mutum ya kare a ada'uwa ba ita a jikinsa. Wa asbaba qabuliha, da hanyoyin da suke fusawa a karɓe ta. Wal mu'awwiqati, da abubuwan da suke hana ta duna iqamatiha. Wa tamamiya, muna da buƙatar sanin wa'annan abubuwan. Wannan kuma ba za su sanu ba irin nan wurin sai dai a makaranta. Walimadha khaffa atharuha fi hayatina? Hadha su'al. Wai me isa darajar sallah ta yi sauƙi a zamanin mu, ta yi ƙasa? Ta bakin wani bawan Allah ba na ce to wani lokaci zaka malaman addini in ana mitin ko su ba su damu da sallah ba. Za ka ga misalin masallaci irin wannan mai azuzuwa irin wa'annan lakcarori in suna ciki suna lacca ba sa fitowa a yi sallah. Masallacin sai a ce malamai fa dirasatul islamiyya ake koyarwa. Ko boko a ƙasa mu bai wa yi haka. To a'a, musulunci suke karantarwa, amma sai a ce hayya ala salah. Kila in kun yi sa'a lakcara mai ɗan imani ya tsaya a ci gaba da kiran sallah a gama. Ƙarshen da ce mu ci gaba da Allah da ne ibada suke ibada muke. Mu ci gaba kawai. Kaza kaza shi yayi kaza, lokaci kaza akai kaza, aya kaza ta ce kaza, hadisi ya ce kaza, menene asalin wannan matsala kaza kaza, ina ta bayani kai ko a jikinsa. Ɗalibar su ce Allah ya gafarta malam an kira sallah. To in ba sa ba ya kira ka ya zage ka ya sa ka miƙe tsaye ɓata ka daga sama har ƙasa. Ya nemi wata ƙungiya da aka fiƙi a duniya ya ce kai ne su. Kun ga irin su jahilai masu zuwa suna haɗa rikici a cikin gari. Ana nema a yaye ma jahilci wawa kai kana zaune kana kaza kana magana sallah, ni ubana shine limamin gari kaza, ya faɗo liman kuma ba sa ba haka ne. Saboda kana ne zaka gwada sallah, ci gaba da laccinsa. In an gama dama in an gama zai ce to duk kuyi alwala mai sallah. Ofis zai tafi abunsa, in ka so kai sallah in ka ga dama ka tafi abunka. Malam irin wannan karatu ai sai gyaran Allah. Muna da buƙatar irin wa'annan kwanonin fa mu zauna mu yi maganin su mu duba su tun dauri. Ba fa karatu ake zuwa ba, mafi yawancin wurare wata lalacewa ake zuwa. Don muddin wannan ɗaliban da suka horo a hannun wannan suka zo cikin gari, in ana kiran sallah ka san ba abin da ya dame shi. In ma ka tsaya ana Allahu akbar Allahu akbar kana Allahu akbar Allahu akbar ya kalle shi ga jahili ko. Ban gane mene na jahilci ni kuwa. Shin ba hadisi akai? Akwai. Shin malaman addini ba su yi bayani ban ana kiran sallah a dinga kwaikwayon mai kiran sallah? Ya ba dole ba ne ba. Kin dole ne? Kaga masu tada fitina, ku ne kuke tada rikici kaza. Daga zangar na ce na yi kiran sallah na bi kaza shine na zama mai ba da fitina.
Ku dai nemo mai fitinan cikin ku, ku nemo shi inda za ku gano shi. Amma ba ni ne ba. Ni dai na ce abi Allah, an gobin Allah ne fitina, to shikenan na ji. Akwai abubuwa suna gudanawa a cikin makarantu. A taƙaice a gurguje, bayan Allah, as-salatu simal anbiya'i. Sallah alamomi ne na annabawan Allah. Dukkan annabi da ka sani an aiko a duniya ya yi sallah, ya sa iyalansa sallah, ya sanya mabiyansa sallah. Illa sallolin, nau'in sallolin mabambanta ne. Zai yi irin sallar da aka ba wa Annabi Muhammadu ba irinta aka ba Annabi Isa ba. Ba ita Annabi Isa ba irinta aka ba Annabi ainihin Musa ba. Duk da mafi yawancin abin da aka ba Annabi Musa shi aka jaddada wa Annabi Isa, amma da akwai canje-canje. Na'am.
A irin misalin kamar na makaranta, da yake yawancin mu ba makarantar ba ake. Amma in aka yi misali wuraren aiki ko gidaje, za ka ga muna samun matsala da shugabanninmu a kan sallah, Kan tsaye da ita ko kuma lokacin sai kasance sai dai ka bar su.
Akan sallah. Da ma misalin lokaci, duk lokacin da aka aje, in dai lokacin irin na sallar ne, babu matsala. Mushkilan da ake samu ba a ma ko damu da ita ba. Ita sallah fa ana magana ko a cikin gari in ka dawo, in taro ake, ita ce ajandar ƙarshe. Sauran ajandodin akwai shugaban taro zai jawabi, don Allah ku tsaya. Shugaban taro bismillah. Zai bayani na ya gama, amma ba magana to kuma haɗa mai sallah, in mun tafi yanzu ba za mu samu sallah a wurare ba. Ita ce ajandar ƙarshe, ita kuma ban amma neman kare ta. In ka so ka yi sallah, za ku yi sallah, suna ta gyaran lausafika, suna ta gyaran abin da su gyara a gaba sallar su ba su yi sallah ba. Amma ce wurin gaba ki da tun da taron addini ne ya yi tsit. A kira sallah ba mai ɗagawa, ko kana da shirin tafiya, tun da an kira sallah ai sai an gama. To wa'annan abubuwan in a yi sallan mu kai sallah ƙarfe 1 ta yi, kai sallah ƙarfe 2 ta yi, ba matsala ne ba gare mu. Nan lokacin muka tsaya muka aje za mu dinga sallah a lokacin, khalas ba matsala. Ba shine rikicin mu ba. Yin ta shine rikicin mu. Ba ta daraja, ba ta muhimmanci shine rikicin mu. Allahul muwafiqu. Na tabbata kuna gani kamar yadda ake gani, kuna zuwa taruka, kuna zaune da mutane, za ga an kira magariba, idan ka taho daga inda ka taho, wannan rumfa ka tada mutum da yana alwala, can ka sadu da wancan ya wuce alwala, nan kamar biyar suna cikin rumfa, suna cikin suna ta maganganun su, can 10 suna ta harkokin su, can guda uku sun fita sun tafi sallah. Haka fa za a je yar bukkar da aka aje ana sallah wurin din. Amma ka ga cewar an kira sallah as-sala hayya ala sala, kaga wuri ya ɗinke ya tsinke, kowane yaro da babba duka an ɗunguma an yi masallaci. Abin ya yi kaɗan. Ya ci baya yanzu mai ya same mu? Amma ai muna gani abin da muke gani. Farko dai abin da aka yi ɗin nan ba daidai ne ba, duk annabi ya kira a yi sallah. Sallah siffarsa ce. Annabawa 25. Simal anbiya alaihi salatu wassalam. Wa auhayna ilaihim fi'lal khairati wa iqamas salati. Haka muka aiko musu aikata ayyukan alkhairi. Wannan bakan da miya ne. Wa iqamas salati khassa, da tsayar da sallah. Dukkan annabawan. To ka kuwa mu ma in dai wayannan annabawa muke bi da kuma annabin mu gaba ɗaya sallah. Wa biha awsal anbiya'u, da sallah ne annabawa suka yi wasiya. Aka yi musu wasiya, ainihin suka yi wasiya. Wa wassal hukama, masu hikima sun yi wasiya haka. Wa ausa bis salati waz zakati ma dumtu hayya, wa ausani bis salati afwan. An min wasiya in yi sallah, ni ma ina ba da wasiya a yi sallah. Wa zakati ma dumtu hayya, a kullum tutur.
Mai basiya wannan annabawa kenan da aka ce ausu ko ausu wa wasau. Haka nan masu hikima ma ina ya bunayya aqimis sala, ɗana ka tsayar da sallah. Haka iyaye kamata duk ‘ya'yanka ka yi musu wasiya da sallah. Bayan wasiya da sallah bata isa ba, ka neme su a masallaci. Dole misali dottawan da suke sallah nan dole ka duba ina yara na, gawa ne ce komai ko ina da aure, gawa ne can, gawa ne can, gawa ne can, an san iyali na can. Malamai masu yara wajibi ne in dai har wani zai ce maka ga ɗana don Allah kai ne kusa, ni ba na kusa, ina aiki a Abuja, amana ga ɗana ka dinga ɗan kula min da su, suna da abinci suna da abun sha, amma ganin suna bin wannan abun da muke nema. To kai wajibi ne duk juma'a bai kamata ka taɓa wani masallaci ba, dole kana nan. Yaran nan ka tabbatar da sun yi wanka, ka tabbatar da suna masallaci. Kai hatta malamai dole ne a ɗauki wani matakin da za a ɗauka, malamai mu daina ɗaukar na waje sai na gida. Duk masu karantar da ɗaliban nan gasa can a zaune, ga malam wane can, ga malam wane can. Hatta malamin da yake da yawan uzuri, yau baya nan, jibi baya nan. To fa hakkinmu ne mu masu cewa shugabanni mu ɗauki mataki a kansa. Malam, ko dai ka samu lokaci gaba ɗaya ka zauna mana koyar wannan don rayuwarka gaba ɗaya yara koyi suke da ita, ko kuma ka ajiye mana koyarwa, ka yi haƙuri ka samu wata sana'ar. Koyarwa ba ta dace da kai ba. Domin in ya zama kai mai uzuri da ya kama ka za ka tafi wani wuri, wannan uzuri da ya kama shi zai tafi wani, to duk ɗaliban ka za su zama. Mu ko a yanzu so muke mu kafa wata tafiya mai ƙarfi mu ga ko za mu iya haifalar da wani abu. Labarin can da muke ji yanzu mu ba muna ta ada'u salati, mu kai martaban iqamu salati. Yara sun zama da ce duk wani wakili da ya san cewa akwai yara a ƙarƙashin sa, to ko da safe daga abin da zai mu haɗu a masallaci, kenta ya zama kuna da magama daban. In an haɗu a masallaci kowa ya zo, kowa ya zo. To yaya aka yi, yaya aka yi, kai wanda irin kaya kasa, hatta kaya kamata ka kalli dressing ɗin su ran jubba. Ba ɗinki sabo aka ce dole a yi ba, za mu iya ɗinki, hatta akwai wanda zai musu ɗinki. Ba wannan ne ba, tarbiyyar muke ne ba. Haye, kayan kaya aka yi, ba kai guga ba, babu wuta, amma ina wanke, to yayi. A duba haka, a duba haka, wancan ma a duba, ya aka yi baka yanke farce ba. Eh, to rana kaza, ya aka yi, ya aka yi, to shikenan yanzu ka duba ka tace su, to shikenan yanzu kun cancanta ku shiga masallaci. Kun ga yanzu in muka tashi muka shiga masallaci a wace martaba za mu shiga? Yau kuna ganin me za mu samu? Raƙumi? A yanzu ko sa? To a yanzu ma bai wuce mu samu kaza ba. Kaga kun ja mana. To yanzu rana ita ya kamata mu san yadda za a yi mu samu ladan sa sa sa, kowa ya samu sa. Yau juma ya kamata to tun da yadda za a yi mu fara, to ai ni ina zuwa wuri kaza, mu ban yadda ba ta so ka aikin lokaci kaza. Hatta masu aikin cikin mu dole ce to ai maimakon ba aiki kaɗai muka baka ba, yanzu muna ga kana aiki, to alhamdulillah mu aikai 100% ka koya musu sana'a, to ka koya musu addini. Saboda domin kullum mai sana'a yara na tsoron shi. To kafin a fita za a je aiki, amma kafin nan mu haɗu a wuri kaza a masallacin, ina son mu haɗu a wuri kaza daidai ƙarfe kaza. Ko haɗu shi, to shikenan ka kalli uniform ɗin da suka sa. Ya zo da uniform ɗin ofis, ce ai yau juma'a wannan a leda na ce kusa shi, ko daga yau wannan a sa shi a leda, kusa kayan juma'a. Gobe in Allah ya kai mu kowa yi haka, kuma gobe ma zan sake dubawa. Malam, a banza za mu samu aljanna? Shin tarbiyyan a banza take samuwa?
Dole tarbiyya sai an yi ta. Iyaye sun yi haka, amma in malam ya ce shi zai je da su masallaci, ya ce to shi kenan, ku je ku bi malamin ku, shi ma nan yake sallah. Amma ai ma ana iya tambayi to yau a masallaci wanne magana aka yi? Har yara su san ana huɗuba, huɗuban nan jizo'i ne daga sallar. Maganan me aka yi? An fara magana da kaza, aka ƙare a kaza, an ja hankali akan kaza, kowa ya faɗi albarkacin bakinsa, sai ka ga wani daga cikin yaran kusan ya kwashe motsa ne ko ma ya riko inda baka riƙe ba. Masha Allah, kai ma ka san zaka zo kai musu irin wannan abin nan ɗin, to ka san zaka kula sama da yadda za a kula, tunda ƙarshen ta yaro yan koma wani, to wai kuwa baba da aka ce kaza me ake nufi? Yaran nan suna ganewa. Yarinya ce fa ta je ta samu uwarta, take cewa uwar ba ki gaya wa baba mu mai da gidanmu gidan Abu Huraira. Mu mayar da gidanmu gidan Abu Huraira. Ya gidan Abu Huraira, wa'azin Abu Huraira aka yi ta ji daɗinsa. Baba ya fara nafila. In zai kwanta bacci ya tashe ki, ke ki fara yi. In za ki kwanta ne kuma ki tashe ni. Ni kuma in kama, in biyar ta yi in tashe mu gaba ɗaya. Mu mayar da gida, mu mayar da gida. Ka samu irin wannan ɗa, ai fa lillahi alhamdu. Ko ƙarya ta yi mai, ai ka ji daɗin wannan ƙarya. Ya ce kai Allah ya sa wannan ƙarya ta zama gaske. Kai zuciya a tsaye take har ta gane tana neman haka. In ma ƙarya ne za ka ji daɗin ƙaryar. Amma dai ma muna fata ba ƙarya ne ba, sai dai a ce rashin laifinka ne ya sa ba su iya aiwatarwa ba. To saboda kana mu za mu nuna waɗannan yara, malamai za ku yi, kuna da aiki a gaban ku kamar yadda iyaye aiki ke gaban ku. Gaba ɗaya kuma aiki na kanmu. Waɗannan ‘ya'ya amana ce a hannunmu a dunƙule, kuma amana ce guda guda. Kowa da abin da za a yi masa tambaya a kansu. Mun ƙyale wannan magana mu ci gaba, abu ne da yawa. Bunayya ne, ya bunayya aqimis salah. Wa kana ya'muru aini ahlahu bis salati, yana umurtan iyalan gidansa sallah. Waz zakati wa kana inda rabbih maradiya. Aka ce wa mata kamar yadda aka yi da ‘ya'ya, matan aure su ma a keɓe su, an ce aqimna salata wa atina zakata. Matan gidan manzo Allah, matan gidan kowa. Dole matanka, Allah ya baka mata wajen biyu ko wajen uku, kila ma arzikinka ya kai sun kai huɗu. Ba rana ɗaya ba, dole za ka je to fa sallah, sallah tun daga ta gida zuwa ta masallaci. Kaga an je masallaci dole ka bibiya yaya an je masallacin. Mun je masallaci mai gida, to da me da me me aka yi, me kuka fa'idanta? Ya iya su ce lasafikar ba ta yi. To lasafika ba ta yi, injiniyan masallaci ya sha alwashi duk inda aka ce ba lasafika ba ta ji, yana nan, yana nan kusa, yana nesa, yana kwana kwana, yana ko ina, yana so in Allah da in dai lasafika ce matsala sai ta zama ba wannan matsalar mun kawar da ita. Kuma ba a biyan sa kwandala. Zai kwana a nan ya wuni a nan, iyakaci shi dai ya saita maganan nan ta fito a ji ta tangaran dukkanin da suka ce ba sa je su faɗi. Mun shekara wajen 20 muna complain da lasifika, amma dai lasifika yanzu an wuce ta. To ba da masu ce ba ma ji, ana ji sai dai surutu kuke yi. Wahiya qarinatul imani, sallah yar uwar imani ce. Wa alamatul mu'mini, kuma alama ne na mu'mini. Duk inda mu'minai suke, inda zaka fahimci mu'minai kawai lok azhar na ka ji an ce hayya ala salah, kaga washa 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 washa, haya haya haya. Malak ya za a yi dabba tafi mutum? Ka ce hurumi ka gani, in dai ba sun kashe tattabarun nan ba. Ana ce an fara kiran sallah lasifika nan daga can ta fara Allahu akbar Allahu akbar, zaga tattabara kai ga abinci fa suna cin abinci amma sun bashi. Kafin minti 5 ka nemi tsuntsu ɗaya ka rasa.
Ba mutane. Amma kai a kira sallah ka nemi wuri ka zauna, ai ba yanzu za a yi sallah ba sai an jima. Kai fihi ma fihi. A dabbobi ma muka tsaya muka kalli dabbobi da dama, na kan ce kai Allah isa wanda bai je aikin haji bai je aikin haji, kuma Allah ka fahimtar da shi fahimci ne ake a wurin nan. Kaga irin yadda abun inda aka ɗauki sallan ya ne, ba dai wani buɗe shago ba sai da rufe. Amma mutum yana ce in hata wani yana iya shago ya fara aiki saboda ainihin zai iya samun raka da ta ƙarshe. To Allah ya qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Wa biha, da sallah ne yu'rafu qadarur rijali, ake sanin mutuncin mutum, darajar namiji. Wannan mutum ne ko mutum mutumi? Ana fahimtar mutum da sallah. Rijalu la tulhihim tijara, mazaje ne bayan Allah, fatauci bai ɗauke musu hankali, hada-hada shige da fitar turka-turkansu bai ɗauke musu hankali, wala bai'un ko saye da sayarwa ainihin an zikirillahi wa iqami salah. Innaha ahadu, sallah alƙawali ne, yarjejeniya ce tsakaninmu da Allah. Wa fardun fil kitabi inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Wal ahadu alladhi bainana wa bainahum as-salah. Sulhi alƙawalin mu sasanta mu dakata tsakaninmu da kafirai ayi abunan sallah. Dan sun tsayar da sallah shikenan. In ko suka ce ba sallah to gaba ɗaya ba magana sulhi kwata kwata. Wa hiya nahiyatun anil fasha, sallah na hana zina alfasha, sallah na kawar da liwati. Amma fa masu iqama, magana baban kamar ya ce ce ya iqama, duk masu iqamatu salati, wanda duk ike sallah ta iqama da sallah ba ka same shi na zina, ba ka samun sa ainihin yana aikata munkari, ba ka samu yana sata. Zuciyarsa, imaninsa da Allah bai barin sa sata, imaninsa da Allah bai barin sa ya nemi wata yarinya daga cikin yara in ba da aure ba, bai barin sa. Amma idan mutum ada salati yake, zaka same shi na aikata duka wayan abubuwa. Inna salata tanha anil fashai wal munkari. Wa biha aunun wasti'ana, da ita ake samun taimako daga Allah. Awo idan abubuwa suka cuɗe, kuna neman abu a jam'i, kana neman abu kai kaɗai, sallah. Ya ayyuhal ladhina amanu ista'inu bis sabri was salah. Yan uwa musulmai, a gurguje, karatu ne yana da tsawo, kalma ɗaya sai ga tana neman ƙarin bayanin ta ta iya cinye lokaci, sai dai a bata shaf shaf. Wasalatu mizanul littuqa aw al fujur. Sallah ma'auni ne na takawa ko fajirci. Yanzu ku dubi misalin yaran ku, a koro yara sallah kaga suna gudu daga sallah. Mun fa sake an samu baraka ga 'ya'yanmu. In ka ce 'ya'yanka na sallah ji ba ka bi ne, ba ka bi, kuma ka fara bi daga yau ka gani. Har kana da 'ya'yan to ku yi sallah masallaci ɗaya, ka ga yaya suke zuwa sallar, yaya aka ɗauki wannan sallar. Islamiyya nan, mala haya islamiyya muke koyarwa, matan aure ne, mata ne baligai mu'uzamin su. Amma wallahi malam sallah an kawo su cikin masallaci wai sai an tsaya kansu. In ba ka sallah ba za su yi ba. Can inda suka je sai an toshe ƙofa nan, an toshe ƙofa, an sa ko'ina yan sandan masallaci. Sannan da hayaniya za su shiga cikin masallacin, sahu sahu sai malamai na tsaye. Za a yi kabbara harama ana iya kai maliki yau middini yaran nan ba su gama yin shiru ba. Kuma da za a dakata mu'uzamin malamai ba ruwansu. To me sallah aka zo mu koya musu ko karatu? Mun karatu muke koya musu, ba sallah aka samu ba. To mu dai gaskiya da sallah da karatu muka samu. ‘Ya'yanmu har karatu kawai za a koya musu, babu addini, to ai kwanda a bak karatu. Larabci Zaka ji mutane ake faɗi ake ce mu makarantar mu da larabci ake koyarwa, ba a koyarwa da Hausa. To sallafa akwai tarbiyya? Labudda muna bukatan tarbiyya. Muna son larabci ne saboda addinin musulunci. Larabcin da babu addinin musulunci ba mu ƙaunar shi. Larabcin Imrul Qais ko larabcin Antara ko larabcin Zuhairu, ha wanda larabcin muke nema ba. Muna neman larabcin manzon Allah, larabcin Abubakar, larabcin Umaru, larabcin Uthmanu, larabcin Aliyu radiyallahu anhu. Wannan larabcin muke nema, ba larabcin Imrul Qais ba. Ba mun da haɗa mu da Imrul Qais. Isha kayan shi. Muna karanta shi ne don wasu kalmomi don a ci akwai irinsu. Saboda kanan da sallan ake gane mai takawa da fajiri a sarari, wanda duk kaga bai san sallah, ba ta yi masa daɗi, bai kaunanta, fihi ma fihi. Wa kashifatul lil imani, ita ce mai bayyana imani aw nifaqi. Mai imani yana son ai sallah, munafiki bai ƙauna sallah. Idza ja'u ila salati ja'u, wai menene? Idza qamu ila salati qamu kusala. Wala yadhkuruna Allah illa qalila. Kullum zaka samu irin wayannan alaman munafancin, alaman kaza. Wahiya lauha, shaida ce, alama ce, ainihin la'iha ne, kashifatun litafawutil iradati wal himam. Gaskiya ne. Innahu la yutakarraru fil islam mithluha. Ba wani addini a cikin musulunci da yake shan maimaituwa a ayyukan musulunci irin sallah. Ana sallah ba dare ba rana, in ji Bahaushe. Dare da rana. A farke hakan nan a bacci. A farke za a yi, kaga yanzu a sallah azhar ai a farke ake yin ta. La'asar ma haka. Amma ta asubahi da ta bayan isha duk kusan dab da bacci ne. Fi shita'i was-sayf, rani da damina. Haka tafiya da ai sa shaidan ya shigo ta wajen jami'in sallar nan ya nemi hana mutane sallah gaba ɗaya. Da an ga dugu-dugu ya mu haɗa sallah. Mu haɗa sallah. Eh. Saboda menene? Ya rasa ta inda zai shigo shi na cewa a haɗa sallah. A yi ta shaf da sauri kuma a haɗa ta. Zai iya yiwa yau a yi ruwa. Haka ba zai haɗa sallah. Garin akwai ɗan zafi-zafi, zai iya yiwa ce wani mai ce ai ko na gama walƙiya. Ce to ka ji ko, to a haɗa sallah. Kuma an haɗa sallah nan dan za su damfaru su hira su har zuwa 12 wasu. Allah ji wani bawan Allah kaɗai rage kira sunansa. Aka ce masa malam haɗa mana sallah. Yace eh, na yadda akwai haɗa sallah kuma ana iya haɗa sallah, amma dai gaskiya ina jin kunya Allah. Ni dai ina da shago. In na haɗa sallar nan ga shago na can zan je in zauna, ba zan ban nan ba sai 11. To sannan kuma na haɗa sallah me zan je ga Allah? Amma na yi muku magariba kusa wani ya haɗa muku sallah, ban hana ba. Amma ni kan ban da abin da zan gaya wa Allah, ban da dalili. Haka a shi a zaman lafiya ko yaƙi ake sallah ba ya fita ba, hatta janyo ana sallah daban-daban, kai ana sallah a guje. Kana bi za ka yi sallah, ana bin ka za ka yi sallah. Don kada wanda kake bi tsere ma sai ka yi sallah haka har sai ka tar da shi. Ko biyo ka aka yi nan ma ana bin ka nan ma za ka yi sallah, ba magana a dakatar da ita. Yaya za a yi mutane suna zaune abin su kawai? Kaga abu haka da lafiya ba lafiya, ana sallah da lafiya ko ba lafiya, hatta sallah mara lafiya aka yi. Kai sallah a tsaye shine ta lafiya. In tsayewa ta gagara, ka yi a tsaye a jingine. In ta faskara, to sai ka yi a zaune baka jingina ba. In wannan ya faskara, sai ka yi a zaune a jingine. Inda za ka iya yin sallah a zaune, sai ka je ka yi sallah a zaune a jingine, baka da sallah. Baka da sallah. Sai ka tabbatar da ka zauna ɗin nan kana ga duniya ta yi haka, ta yi haka, ka daddafa ka ga za a yi wannan ka ce ka yi. Ta ɓace, sai ka nemi wani abu ka jingina. Na ga matsalar jiwa. Don da haka za ga duniya ta yi haka, ta yi haka, sai ka ta ɗago ta gabanka, sai ga ta yi ta bayanka.
To a irin nan shine zaka jingina. Ka san ka maganan ka tsaya ma bata taso ba. Amma har zaka iya sallah a tsaye a jingine, sai kai sallah a zaune baka da sallah. To yaya lafiya yake? Wa alal gani wal faqir. Yaro da babba, mace da namiji, zafi da sanyi, duka sallah ya zama maimai ana yin ta. Wa min huna, daga nan ne ainihin kanat mizanan lil imanil mustamir, ma'auni ne na imani tutur. Wal iradatil mutajaddida, da abu da ke maimaituwa, an ka gama yau sai gobe. Wal himmatil aliya, inna nafaran, akwai tawaga zaka gane wa idon ka minal muslimina, alat himamuhum, himma su ta kai himma, fa kanat salatu hammahu wa ta'allaqat fil masajidi qulubuhum, zukatansu sun ratayu da masallaci. La yufqaduna fi waqtin, ba a rasa su lokaci, wala yata'akhkharuna anil jama'a. Yau a cikin masallaci zaka iske wasu yan tsiraru su huɗu ko su biyar, duk yayin da zaka zo masallaci inda suna gari zaka same su a masallaci. Huɗu, duk inda aka ce maka huɗu ta yi, in baka gan shi ba huɗu ta yi, zaka yi kana zaune za ga ya bullo daga wuri, yau ya makara. Za ka same su a masallaci. Duk juyin duniyar nan za ka gan su a masallaci. Irin wa'annan ne in ba gan shi a masallaci ba za ka ana ce bangawa ne ba yau lafiya. To a ce kana anguwa ba a ganka masallaci ba, ba a tambaye ka ba, akwai alama kai ba mai sallah ne ba. Tunda har ko baka zo masallaci ba, ba a tambaya ba, a san ma baka zo ba. Amma da kana nan kullum ana ganin ka, da kana tafiya za a gano ka yi tafiya. La yata'akhkharuna an jama'a. Wa idza ma faqadu, da zarar ba a gansu ba, alima ikhwanuhum annahum musafiruna aw marda. A yanzu zaka iya cewa a masallacin nan duk lokacin da ka zo masallaci baka ga wane ba, ban je ka kira suna ba. In dai ka leƙo baka ga wane ba, to ba lafiya. Shi lokacinsa ba abu na ƙarfe kaza ya ban ga wane ba, mai ya faru? Ba lafiya. Ba lafiya. Kaga waɗannan su ne masu himma. Amma mutumin da zaka gan shi yau, gobe baka gan shi ba, wata rana ka gan shi, wata rana ba gan shi ba, gaskiya mutum mutumi ne. Ba mutum ne ba. Bai cika mutum ba. Mutum mutumi ne. Don in dai mutum ne, a koyaushe ka shigo masallaci za ka gan shi. A kowace sallah, in ko baka gan shi ba, kana bibiya za a ce maka bai da lafiya. Ko kuma yayi tafiya. Tunda a zamanin yau in za ka yi tafiya ka faɗi, ita biyar ka kawai ba damuwa. Sai wanda ya zama duk za ka iya gaya wanda ya zama dolenka, amma kakka ba za ka yi tafiya. Saboda haka nan idza hadartumus salata kana al-khushu, idan ainihin irinsu idan suka halarci sallah to zaka ga khushu'i ne, za ga nutsuwa ne. Su wa'annan za a ce hadaratuhumus salatu kenan, hadaratuhumus salat. Idan sallah ta zo ta same su za ka gan su a rikice suke, a juye suke. Wa idza kharaja, an sun fita daga masallaci, min al masjidi kana sidiq, za gan su da gaskiya. Idan yana zaune a haya a gidanka zai biya ka kankari, ba sai ka bi shi ba. Don addinu al-amana, addinu al-mu'amala, la dina liman la mu'amalata lahu. Idan kuɗi suka haɗa kuwa su biya ka kayanka. Idan suka yi ma alƙawari za su cika. In suka yi maka magana za su yi ma gaskiya, ba za su yi ma ƙarya ba. Wannan su ne mutane. Wa husnul khuluqi, idan kai mu'amala da su zaka ji daɗin mu'amala, sai ka neme su kun daɗa mu'amala. Wa kana al-afafu wattuqa, kamewa da takawa, atharan khallafatuhum as-salah, ɗabi'o'i ne da sallah ya ba su su. In ka ba su ɗabi'a ka za su aje maka. Fihim sidiqun ma Allah, da gaske suke lamarin su tare da Allah. Wa husnul ta'amul, da kyakkyawan mu'amala ma khalqillahi. Ulaika ashabul qadhil mu'alla, wa'annan su ne na ɗaya.
Wa ula'ika Ahlus salati, wa'annan su ne masallata haqqa, masu sallah da gaske. Haqqa. Wa ula'ika humul muflihun, wa'annan su ne masu rabauta. Wa ula'ika la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Wa nafarun, zaka ga wasu a jama'a ga sunan ma yatakhallafuna yusalluna wa akhar yusalluna hinan wa yanqati'una hina. A wata ranka gan su a masallaci, wata ranka neme su ba sa nan, kuma suna gari. Tarahum yakthuruna, domin misalin dole ne a sa mutum ido baya sallah ko yana sallah, saboda kila za a yi mu'amala da shi, la'alla za a tambaye ka shi. Sai a gaskiya muna anguwa ɗaya, amma ba sa yake zuwa masallaci ba. In ka gan shi wani lokaci zai ɗauki lokaci ba ka gan shi a masallacin ba. Tarahum yakthuruna fi hali qiyamihim, walakinnahum kathiran ma yatakhallafuna idza namu. Da sun yi bacci shikenan. Yau a ce maka ko kai yaro zaka auna kanka, in dai aka ce sai an tashe ka da safe, to da sauranka. Ya kamata yara ku yi wa kanku ko auna imaninku daga iya tashi da wuri. In dai a ce sai mamanka ta tashe ka, in dai a ce sai babanka ya tashe ka, to da sauranka. Baka cika mutum ba, mutum mutumi kake. Domin baka da addini, baka da alaman son Allah, baka da alaman son manzon Allah. In dai ka kwanta bacci sai an tashe ka, to babu alaman son Allah tare da kai. Ba alaman son manzon Allah tare da kai. Kana da matsala a rayuwarka tsakaninka da Allah. Ka nemi ka gyara. Za ka iya gyarawa, ka dace idan da duk aka tashe ka kai bakin cikin tashin ka za ka yi, ba tashi a ce ni har yanzu ni a matsayina sai an tashe daga bacci, sai an tashe ni zuwa masallaci, ban kai mutum ba ashe. Duk wanda ya kwanta sai an tashe shi, mala akwai matsala tare da shi. Wa salatul fajr, sallar asubahi da sallar la'asar na musu wahala. Wat tabkiru lis-salah, haka at-tabkir, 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 sammakon sallah na ba su wahala. Wato jama'a, ka yi ƙoƙari ku karanta, ba ku ƙoƙari ba dole ne ka karanta illolin sabon Allah. Imma ka karanta na Ibn Taymiyyah ko ka karanta na Ibn al-Qayyim al-Jawzi, abin da ke samun mutum yi nauyi a bautan Allah zunubi ne. Zunubi kan sa mutum nauyi. Gashi kana so, gashi zaka ja ma ya gagare ka abu. Gashi kana son ka je ka kasa yi, to zunubai ne. Ko karanta. Za ka nauyin zunubai ne kan sa mutum ya dinga ganin wahala sallah, ya dinga jinkiri a masallaci. A koyaushe masallaci mutum sai daga baya. Ma'aiki na cewa ku dinga zuwa, ku zo da wuri, ku matso kusa, kada ku dinga baya-baya. Allah sai ya mai da ku baya gobe kiyama. Wani me yake da suna, me zan kira shi ne, ainihin kangaren ne zan ce masa ko ba kangare dai ba, Hausar ta cinye min. Ban son in ce masa zindiki, bai kai zindiki ba, laifinsa bai kai da zindiki ba. To amma dai Hausar ta cije min. Me ake cewa irin wannan? Eh? Bai rafkanan ne ba, rafkanan ne martabarsa daban. Eh? To a je fitsararre, amma da ta yi nauyi ita ma fitsararre.
Tsararre ce.
Fitsarar
Tsararre wanda ya sake.
wanda ya sare? Fitsararre ke magana da fa'u da F. Fitsarar ta yi nauyi, amma ya fi kusa da wannan. Abin da ice, ca ice masa, da aka ce masa ka dinga zuwa daga baya da baya, annabi ya ce za a bakka a baya gobe kiyama, sai ce zan dai shiga ko? To in zan shiga shi kenan ya ishe ni daga baya. To wannan me za a ce masa? Haifi tsararre ne wannan. Eh? Ai wannan inda ƙari ana ya ƙara masa. Saboda domin menene har shi annabi da annabi fa yake magana.
Ina zaton da a ce da annabi na nan ya faɗa wa annabi wannan magana, ina kyan zaton sai ka yi, in ba don annabi na tsaye ba wannan sai ka yi maganinsa. Wannan ya cancanci a yi masa ladabi. Wannan hukuma ita ce za ta yi masa. Inda hukuma ta musulunci ne ya faɗi wannan magana akwai shaidu, sai Allah daftar da shi. Don wannan bai kamata a bashi ba. Annabi yake ga wannan ba. Annabi ya faɗi wannan magana ba da sigan gargaɗi ba ne ba. Shi kuma yake so mai da gargaɗin ba komai ba. Ya ce an ce masa annabi fa ya ce za a barka sai a ƙarshe ka shiga, ka ji tsoron Allah, ka dinga zuwa sallah da ya ce ba komai, zan shiga aljannan. To abin da ya baya. Wannan ina bainal kufri wal imani. Dan zunubinsa ya kai zunubi. Haka na kaga yanzu duk wanda ya ce ba komai, ko da mai ya ce kaza ya ce ba komai, a bai mu ƙarshe ba dai za mu shiga aljannan ba, shikenan an gama. Allah ya kai mu dai aljannan kawai. Muna da wasu bukatu a nan. To tabakiru zuwa masallaci da wuri abu ne martabarsa daban. والتكبير والتبكير للصلاة ليس عادة مستمرة لهم, ba sa iya dorewa kullum. Yau kullum muna magana, ka dubi yayin mu, mutum zai zo masallacin juma'a 11 kuma ya san sallan nan ba a yi da sai ƙarfe 2. Tunda mu can asali tun kullum ƙarfe 2 ne gejin sallar, ƙarfe 2. To amma zai zo juma'a nan 11, in ka kai 12 da wuya ka samu cikin masallaci, sai dai gindin bishiyoyi masallaci. Yasa dama masallaci an shuke shi da bishiyoyi, sai dai ka zauna a gindin bishiya a waje, kuma ba yadda kake so ba. 10, 12 ta yi, ƙarfe 1 ta yi, ƙarfe 2 ta yi, na zaune yana jira. Shi ya san ba zaman banza yake ba, yana neman yadda Allah ne da wannan zaman nasa. Dan daga murya ba na ji sosai.
Da kake ishara na a san mutum ya san illar zunubi. Ka ce da ita zunubi da na.
Oh, littattafan da abin nan akwai na Ibn Qayyim, Aljawabul Kafi liman sa'ala an dawa shafi, suna ce masa adda'u wad dawa. Duk sunan guda ɗaya ne littafin. Wancan kuma Mukaffiratu Zunubi na Ibn Taymiyyah, ko kuma a Amalul Qulubi na duk dai na wannan na Ibn Qayyim ne. Wancan ma guda ɗaya na Ibn Qayyim ne, da sauran littattafan da suka yi maganan wa'annan illoli. Hatta mutum dubi wannan Muktasar Minhajul Qasidina, duk zai ga irin wa'annan abubuwa. Yagibu anhum khushu, khushu'i yana ɓoye musu halar salati, ba ka sa musu da khushu'i, ada'i suke. Wa yad'ufu atharu sala, hatta tasirin sallan, fa'idan sallan takan yi rauni a gare su fi hayatihim wa fi ta'amuli ma'a ikhwanihim kharij salati, haka mu'amala su waje da sallah. A tilka hiya sala, yanzu wannan ita ce za ta yi mata sallah? Ita ce sallan da aka yi umarci musulmai da ita? Allahumma la. Afa haka za yu'addi rukunu Thani, haka ake bayar da fila ta biyu min arkani sala? Amma alima ula'ika, shin bai san wa'annan ba, anna aswa annasi sariqa, wanda ifi munin sata, alladhi yasriqu min salatihi. Ba a cika ruku'u, ba a cika sujada. A taƙaice wanda ifi kowa muni a sallah su ne masu sallah sharp sharp. Hausan yara. Minti 15, minti 30 ya ita an gama. Minti 30. Duka da abun da za a faɗi da abin da za a yi menene da bayanin maganan da aka ɗauko wanda zahirar da ake so a yi maganin ta da duk minti 30. Kun san abin da muke so mu yi magana a yau, sallah. Shin menene ada'unta, mai iqamatunta? Shine kawai aka zauna ake abin nan. Kuma gashi ma mai yiwuwa lokaci ma ba zai bari a faɗi komai ba illa a ɗaɗɗako aikin. In mutane suka gan shi a saka musu shi, ko a je nemi kayan shi da kansa. Shine kawai abin da za a yi. To yaushe ne a minti 30 za a iya zuba wannan? Amrul la yumkin. Kuma daga yau sai rana ita yau. Amma yaksha ula'ika, sun wa'annan masu sallah shaf shaf, Ba sa jin tsoro fi sha'ani salati a harkan sallan nan, wasahuna anha, an yakunu mimman qala Allahu fihim fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Ayarda al muslim, musulmi zai iya yadda an yakhruja min salatihi, yayi sallah ya gama, wa ma kutiba lahu illa al qalilu minha. Haka annabi ya ce. Lokaci zai zo mutum zai yi sallah ba abin da ake bashi daga sallar nan sai ɗan ƙanƙani. Wani zai yi sallah ya gama bai fi rubu'inta ba. Rubu'inta ai na ga ko pass bai ba ku. In an kasa 400 nawa zai kama? 25, kaga ya faɗi a jarraba ku. Wanda yi sallah ya samu rubu'i, wannan sallan bata karɓu ba, gaba ɗaya ya faɗi a sallarsa. Bata kai a karɓa ba. Wani khumusuha yayi sallah ya gama bai fin ya samu 1/5 ɗin sallah. Ka san ko mai 20 a 100 an ya tafi. Aw ushuruha, haka annabi ya kakkasa abun. Lokaci ne ba zai bari a kawo hadisin cikakken sa ba. Wani zai yi sallar ya gama bai fin 1 bisa 10. To 1 bisa 10 nawa kenan? 10. Mai 10 kuwa jarraba an ya faɗi. Warwas kuma farkon abun da za a duba a sallah kenan. In an same ta, wai ba za a duba kayi sallah kawai shikenan kana cikin masu sallah, ko kuwa karɓaɓɓun salloli ake duba. Karɓaɓɓun ake salloli ake duba. Ko ka taɓa tunani wai yanzu sallolin da na yi ina zan neme su ma ne tukuna? Ina zan neme su? Tabbas wannan hadisin annabi ne. Aw yarda musallin, mai sallah zai yadda an tulaffa salatuhu, a tattara sallarsa yadda ake tattara tsumman tufa ko cikin tsumma a jefe shi da ita, sallar ta ce Allah wadaranka. Dayya'aka Allah, ina roƙon Allah ya ƙasƙanta ka, ya tozarta ka kamar yadda kai min. Don me za ka yi ne haka? Ruku'u bai cika ba, sujada bata cika ba, tahiyya bata zama kammalalliya ba, tsayuwa sama sama, wane ne sama a gurguje, shaf shaf, fata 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 fata, dandana an gama. Amma in mitin ya ɗauko sai mutum ya awa ɗaya da mitin. Sulhi wannan ƙarshen ta miji da mata suna ya ɓatawa, su ɓata su zo gaban kamala sai su kwashe ma minti 30. In baka mai dankali ba minti awa ɗaya ana cewa kun san fa mallan na da lokaci, a takaita magana, a takaita magana, saboda akwai harkoki gaban shi, ga ma wasu mutane can na jiran shi, menene mallan ya sa kwashe ma minti 30. Amma baka iya tsayuwa gaban Ubangijinka na minti 30 ba, kai kana sauri. Ina za ka je? Wannan sallar ita ka halicce ka saboda ita, wannan ibada saboda ita aka halicce ka. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. To a ce kai ka tsaya baka da iya ba da lokaci ka zauna a ɗakin Allah, ka bi Allah, ka juyayi akan Allah. Masallaci an gina shi saboda irin wa'annan abubuwan. La tastagribu, kada ku yi mamaki halin da muka shiga ciki. In balagal muslimuna min adh-dhulli ma balagu. Yau musulman duniya ne gaba ɗaya aka faɗa ƙarƙashin ƙasƙanci. Duk inda ka duba, in dai ka san nan wurin da kyau, za ka za ga ƙasƙanci muke aure. Duniya duka, ba wai muna maganan Kinkinau ba, muna maganan Kaduna ba, muna maganan Najeriya ba, duka duniya ta zama rana. Musulmai sun koma sun tozarta abin da Allah ya ɗora su. Ka duba wani sarki ne, wani sarki ɗan sarki ne ya saba wa Allah ya zo cikin garinsa. Ya ba shi kwana 3, ya ce kwana 3 ka fita min daga garina. Yace saboda me? Yace ainihin ka saba wa Allah, domin duk inda kake Allah zai saukar da masifa wurin. Zan baka haƙƙin makwata. Annan ne sarkin. Bayan magana ne da tsawo da na kawo muku hikayar. Wannan annan zai tambaye shi me yasa kuke kaza? Ya faɗi ce ƙarya kake. Me yasa kuke faɗi kaza? Allah ya hana ku. Me yasa kuke faɗi kaza? A'a, jahilan cikin mu ce kai magana yi. Ya gama lissafta masa ya ce to yau kwana 3 ku debi abin da za ku saya a nan gari na ku saya, amma ku fita min daga gari don tabbas Allah zai muku azaba. Ni ku fita min daga gari. Ar ne ya gaya wani mutum haka.
Ɗan sarki ne, shi ɗan sarkin ne ke ba da labari da kansa, da aka wani juyin juya aka kamo shi, aka ce masa, "Me ka taɓa gani a tashi hankali?" Sai ba abin da ɗaga mai hankali lokacin da ina gudun hijira ga abin da wancan sarki faɗa min, in fita masa daga gari. Kada Allah azabar da za a yi min a haɗa da shi. To ai ba abu mamaki ne mu koma haka ba. Sallah ita ce koma baya. Shine ainihin rakam ajanda ta ƙarshe. Wahum lam yabdhulu, ya ce lam yadhullu, lam yabdhulu aula ba'du lillahi haqqa, ba su ba da haƙƙin Allah ba. Ainihin fi salati. Wala tastagribu, kada ku yi mamaki an kathurat final fawahisha, alfasha ga ta nan, ga mu masallata amma zinace zinace ga suna, sata ba a magana sata. Yau da ma ba ma sata, yau kashewa ake a ɗebi dukiya. Bar ma wa'incan na daji, ya ce maka mata ma tana kashe mijinta ta kwashe kuɗin. Wanda me an yi wannan an faɗi a kafofin watsa labarai, ba magana ce wanda za ka shakka ala haddi ma ƙalu dai. Duk da haka mata ce suka haɗu da ita da ‘'ya'yanta suka kashe, suka ɗauko ɗan kwangila kashe uban. Bayan an kashe uban, ya ce na gama aiki. Aka zo ana aka ce to ga a ɗauki ATM ɗinsa a yabo kuɗinsa a biya shi. Haka ɗaya ba aka zo aka biya shi. To ai ko dole mu samu ce kai sallolin da muke akwai magana. Ya za a yi muna sallah wannan abu dinga uku a cikin mu? Ada'u salata ake. Wallahi ba iqamatu salata ake ba. Ba yadda za a yi ɗa musulmi yi wannan aiki, mace musulma ta yi wannan aiki. Mun taɓa Allah, shi isa Allah ya bar mu da mugayen halayen mu. Gashi sashin mu na cin sashe, sashe da azabtar da sashe, tunda ta kai ɗa yana azabtar da ubansa, kuma me ya rage? Me ake nema sama da wulaƙantuwa sama da wannan? Wal munkarat. Fa salatuna lam tusalli ila mustawa nahyi. Sallah bata kai mu mu bar munanan ayyuka ba, sallan mu bata kai mu ainihin mu bar alfasha ba. A masallaci kaga kana aje da takalmi, kana tsoron da ka aje takalminka. A wannan ba sallah ake ba. Allah ta'ala ka tsare mu abubuwan da yawa. Bismillahir Rahmanir Rahim. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أمة لا يقف أفرادها بين يدي الله في الصلاة لطلب الفضل والخير منه وحده لعاجزة أن تقف ثابتة في مواقف الخير والوحدة والنصر والقوة، لأن هذه كلها من عند الله وحده. فإذا أصلحنا ما بيننا وبين الله أصلح الله ما بيننا وبين الناس. كم في الصلاة، ولا سيما صلاة الجماعة، من معاني الأخوة والمحبة. وكم يجسد وقوف المصلين كالبناء المرصوص من معاني الرعب والرهبة في قلوب الأعداء. في المسجد يعلم الجاهل ويطعم الجائع وينصر المظلوم ويعلم العلم وتبلغ الدعوة. يتعارف المسلمون ويتآلفون، ويعلم الصبيان آداب المسجد والصلاة، ويحفظون القرآن في المسجد. يتشاور المسلمون في أمرهم ويتفقدون حال إخوانهم المنقطعين عن المسجد لسبب أو لآخر. المساجد خير البقاع، وما أحرانا بكثرة الجلوس والتذكر والتلاوة والخلوة والدعاء حتى تحين الصلاة.
إلى غير ذلك من مهام أدوار المسجد التي تضاءلت في هذا الزمن حتى فقدت عدد من المساجد رسالتها العظمى وآثارها التربوية والاجتماعية وأشياء أخرى. وهي مسؤولية مشتركة بين الإمام والمأمومين والأوقاف والدعوة. يا عبد الله، قف وسائل نفسك ما قدر الصلاة عندك. قل ما شئت وعبر بما شئت، فإن حظك من الإسلام على قدر حظك من الصلاة. يا مسلم، كيف تؤدي الصلاة؟ قل ما شئت وتذكر ما شئت، فليس لك من صلاتك إلا ما عقلت. أيها المسلمون، هل تؤدون الصلاة أم تقيمونها؟ والفرق كبير بين مجرد الأداء وإقامة الصلاة كما أمر الله ورسوله. ومن تأمل في آيات القرآن وجد أن الأمر بالصلاة يأتي دائما بأسلوب الإقامة. أقيموا الصلاة. فالإقامة تعني الإتمام والإناية لا مجرد الأداء. أيها الراكعون الساجدون، هل تتثاقلون القيام مع الإمام والركوع والسجود والتلاوة إن أطال؟ فدونكم العلاج، وهو الخشوع في الصلاة في محكم التنزيل. وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. والمعنى إن الصلاة شاقة إلا على الخاشعين فإنها سهلة عليهم، لأن الخشوع وخشية الله ورجاء ما عنده يوجب له فعلها منشرحا صدره لترقبه للثواب وخشيته من العقاب. ربنا اجعلنا مقيم الصلاة ومن ذرياتنا ربنا وتقبل دعاء. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، ودعاء لا يسمع، ونفس لا تشبع. اللهم اجعلنا هداة مهتدين. اللهم اهدنا وهد بنا وجعلنا سببا لمن اهتدى. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم احفظنا واحفظ أمتنا ونساءنا وأولادنا واجعلنا صالحين وهب لنا من الصالحين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اجعلنا مقيم الصلاة ومن ذرياتنا ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.